Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokacin, kuma sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muryar Matasa, wanda shirin a yau yayi duba ne akan yadda wasu daga cikin al'umma ke kallon yadda wasu daga cikin matasa ke barin ayyukan yin su suna zuwa filin ƙwallo. Ku biyo mu domin jin ra'ayin wasu daga cikin matasan, ko shin me yasa suke barin ayyukansu na yi su zo filin ƙwallo? Shin me yasa kake barin sana'ar ka kake zuwa ƙwallo idan yamma ta yi?
Ni tela ne dai da fari. To in yamma ta ba mu da ayyuka yanzu, muna baro ta mu zo mu dan buga ƙwallo, saboda inda daddare kuma ba inda za mu je.
To ragowar ayyukan kayan jama'u da suke shago fa, ko ana cika musu, musamman ku tela da kowa ya fi sanin ku da rashin cika alkawari?
A muna cika alkawari, saboda mu muka fito ƙarfe 8 ka fito shago, duk inda 4 ta yi ka gama abin da za ka yi, musamman ma yanzu lokacin damuna da yanzu aiki ya ɗan ja baya, ba kamar lokacin da kamar zuwa bayan babban sallah, to shine lokaci duk ya ja baya. Amma yanzu lokacin damuna aiki ya ɗan yi ƙasa, shine muke da lokaci ma sosai muke zuwa muke yin bal.
To wani irin nishaɗi kake samu idan ka tsinci kanka a filin ƙwallo?
Ina samun nishaɗi ne wanda dai ko da ina da damuwa na zo filin bal ina jin komai yana warware mu.
Ni sana'a ta satellite installation.
To me yasa kake barin sana'ar a daidai wannan lokacin kake zuwa filin ƙwallo?
A gaskiya abin da yasa nake bari ya danganta da yanayin yadda mutum yake son bal. Kuma a gaskiya sana'ar da nake yi ne mu muke iya saita ta ne. In za mu yi aiki za mu iya saita shi da safe kafin ƙarfe 4 mun gama, wani sa'in ma 12 ka gama aiki, ragowar ranar duk ba abin da za ka yi. Kin ga mutum da ya zauna ba abin da zai yi, gara zai motsa jiki.
To misali a ce yanzu akwai aikin yamma aka kira ka, zaka bar ƙwallon ne ka tafi ko kuma zaka haƙura da zuwa aikin ne sai ka gama ƙwallon?
Aikin yamma?
Eh.
Gaskiya ba zan iya haƙura ba.
Ba za ka iya haƙura da bal ɗin ka je aikin yamman ba ko da kuɗi za ka samu?
Ai kuɗin ne ma sai dai in ɗaga lokacin aikin ya koma ko da dare ko kuma washe gari da safe sai a je a aikin.
Ina ɗinkin maza ne, ina ɗan samun lokaci ne ina ɗan yi tare da in ba aiki ko irin ba mu da aiki haka, nakan zuwa in ɗan yi bal na ɗan lokaci guda.
To yanzu a ce akwai aiki a shago a kira ka a ce an samu aiki wanda ake da buƙata yau, za ka bar ƙwallon ka je?
Insha Allah zan bari sai in je.
Eh to ni da taƙaice ni kin ga adaidaita sahu nake ja. To amma in na fita adaidaita sahu ina fita kamar ƙarfe 6, ina da ƙarfe 4, saboda kamar wannan lokacin da nake da kamar lokaci ne wanda zan je in ɗan yi nishaɗi, saboda ni yacce na ɗau harkar bal na ɗauke ta kawai don nishaɗi kuma don zuwa sada zumunci da sannan da irin ɗan kamar yanzu ma ni a taƙaice gani nake in kana matashi ma baka harkar irin bal ɗin nan ko menene.
To amma mutane da yawa suna ganin kamar idan misali ka ce ƙarfe 4 a lokacin nan mutane ma sun fi zirga-zirga, musamman a daidaita sahun da kace sana'ar ka a daidaita sahu. To ka yi asarar wannan cinikin na ranar ne ko ƙwaya ne?
Eh to gaskiya ni duk abin da na fita ko da ba zan je bal ba, idan na fita daga safiyar nan zuwa 4 ina iya haƙura in dawo gida in ajiye baburi na ya huta, ni ma in je in zauna in huta ko kuma in tafi wasu uzurrukan na. Dan ko da ba zan je bal ba dama in na dawo already ƙarfe 4 zuwa 5 ni na tashi daga aiki.
To cinikin lokacin fa?
Eh no, yacce kowa zai fita ya nema, wani lokacin ma za ki ga aikin sun ita sana'a haka. Kawai dai za a ce kasuwa dai ta Allah ce, yacce yanayin da ka fita. To yacce dai mutum zai fita wani ma yacce zan fita in yi daga asuban nan zuwa ƙarfe 4, wani ma in zai wuni ba lallai ya yi shi ba.
Wasu kenan daga cikin ra'ayoyin al'umma akan wannan batun, sai ku biyo mu a wani makon domin jin mu da wani sabon maudu'in.